Assalamu alaikum pioneers, bayanai masu fa'ida da ya kamata a ce duk wanda suka yi migration zuwa mainnet har da waɗanda ba su ƙarasa mainnet ɗin ba, ya zamana a ce suna da masaniya a kansu. Sakamakon Core Team sun launching sabuwar wallet mai ɗauke da sabon fasali. Ya kamata a ce a san abubuwan da ke ƙunshe a mainnet wallet ɗin, wanda da farko bayan mun shiga wallet ɗinmu mun buɗe ɓangaren mainnet. Ma'ana ɓangaren wallet ya kasu kaso biyu, akwai ɓangaren testnet na gwaje-gwaje, sai kuma ɓangaren mainnet wanda shine ainihin wallet ɗin da za mu siye da siyarwa a cikinsa. Abu na farko da za mu fara cin karo da shi a farko shafin shine logo na Pi na tare da wallet address ɗinmu a nan. Don haka kai tsaye mutum zai iya danna wannan alamar kwafi domin ya kwafi wallet address ɗin shi. Abu na gaba, bayan mutum ya yi migration zuwa mainnet, ma'ana bayan ya tura Pi ɗinsa daga can mainnet checklist ɗinsa, to duk Pi coins ɗin da suka shigo za su dirga ne, za su tsaya a nan wajen ne, wanda in dai Pi ɗin mutum yana nan wajen, ba shi da ikon yin komai a kansu har sai ya yi zaman dako na kwanaki 14, su coins ɗin kenan. Sannan za a bai wa mutum damar ya tsallako da su su dawo nan available balance, wanda da zarar Pi ya shigo available balance ne, to a lokacin ne mutum yake da iko 100% a kansu. Ma'ana za ku iya tura shi ya fita daga wallet ɗinku zuwa wata wallet ɗin ta Pi in ya shigo available balance. Wanda zan iya cewa in dai mutum Pi ɗinsa ya riga da ya shigo available balance, to zan iya cewa ruwa ta sha, domin hatta Core Team ba su da iko da taɓa wa mutum su matuƙa sun shigo available balance ɗin. Sai dai kuma abin tambaya shine, bayan Pi ɗin mutum sun shigo mainnet sun gama zaman dako na kwanaki 14, yaya za a iya tsallako da su zuwa available balance? Mai buƙatar sanin wannan sai ya shiga YouTube ya searching Bin Usman TV yadda ake moving Pi coins zuwa available balance, domin mun yi bidiyo a kansa. Sai abu na gaba shine, idan muka tafi ɓangaren history, ma'ana a nan ne za mu ga bayanan yadda Pi ɗinmu ya shigo wallet ɗinmu da kuma yadda ya fita daga cikin wallet ɗin. Duk inda muka ga wannan kibiya ta kalli ƙasa, to yana nuna mana Pi coins sun shigo wallet ɗinmu ne. Idan kuma kibiyar nan sama ta kalla, yana nuna sun fita ne daga cikin wallet ɗin namu. Sai dai kuma ga waɗanda suka yi sabon migration, za su ga kibiyoyi guda biyu, dukkaninsu suna kallon ƙasa. Amma kuma idan kuka duba kibiya ta farko, tana ɗauke da hoton kwaɗo a garƙame. Kibiya ta biyu kuma za mu ga hoton kwaɗon a buɗe yake. To me hakan yake nufi? Kibiya ta farko da ke ɗauke da hoton kwaɗo a rufe ko a garƙame yana nuna mana cewa adadin Pi ɗin sun shigo wallet ɗinmu ne, amma kuma sun kasance a kulle suke. Shi ne adadin Pi ɗin da mutum ya yi lockup ɗinsu, ma'ana ya kulle tun a can ɓangaren, ma'ana app ɗinmu da muke mining. Sai kibiya ta biyu kuma tana ɗauke da kwaɗo a buɗe, wanda yake nuna mana Pi ɗin da ba mu sa musu lockup ba, ma'ana waɗanda ba mu rufe su ba, wanda shine a yanzu za mu iya matsar da su zuwa available balance domin yin hada-hada da sauransu. Don haka duk wanda ya ga adadin Pi ɗinsa da kibiya mai ɗauke da wannan kwaɗon, to su ne za ku iya amfani da su a yanzu. Sai dai kuma duk wanda ya lockup na 100%, to ba zai ga wannan kibiyar ba, saboda ya rufe Pi ɗinsa ne gaba ɗaya. Sai ɓangare na ƙarshe, new plus one Pi, shine sabon Pi ɗin da ya tsirga cikin wallet ɗinmu. Ma'ana Pi blockchain yana buƙatar mafi ƙarancin Pi guda ɗaya ne domin buɗe wallet, ma'ana domin creation na sabuwar wallet. Abu na gaba shine, idan kuna so ku samu cikakkun bayanai na transaction details, shine adadin abin da aka yi cajin ɗinmu yayin transaction, da kuma wane ne ya turo mana Pi ɗin, da kuma daga wane wallet address suka shigo, yaushe suka shigo, zuwa kan wane gwadabe suke, ma'ana akan wane gwadabe Pi ɗin suke bayan shigowar tasu. To domin sanin waɗannan bayanai, sai ku danna kowane transaction, zai fito muku da wannan bayanan. Kamar na farko nan, idan muka yi clicking a kansa, zai buɗe mana cikakkun bayanai na transaction ɗin. Na farko, adadin Pi ɗin da ya shigo, kwanakin watan da aka turo, daga wanne wallet address ɗin aka turo, caji nawa aka yi akan wannan transaction ɗin, sai kuma a wane gwadabe yake. Shine suka ce yana ɓangaren rufaffe ne, ma'ana a kulle suke a yanzu, duk da sun shigo amma sun kasance ne a ɓangaren lockup balance. Kuma shi ma rufaffen, mu sani zai yi zaman dako ne har na kwanaki 14. Ma'ana shine idan muka dawo ɓangaren ranar da ya shigo wallet ɗin, shine ya shigo ranar 7 ga watan 7 2022. Don haka daga nan zai fara lissafin zaman dako na kwanaki 14. To sai mu ce waɗannan kwana bakwan, ma'ana waɗannan 7 ga watan, mu ƙara kwanaki 14 a kansu, Kun ga idan muka lissafa 7 a tara da kwana 14 zai ba mu kwanaki 21. Don haka sai mu koma mu duba nawa ga wata aka ce zai gama zaman dako. Shine idan muka duba gashi zai gama 21 ga watan 7 2022 kenan. Saboda haka idan suka gama kullen zaman dako, za su faɗa sabon kulle wanda ba za su buɗe ba sai 4 ga watan 7 na shekarar 2023, shekara da za mu shiga kenan. Kenan an yi lockup na shekara ɗaya a wannan account ɗin. Wannan misali ne nake bamu da wannan account ɗin. Sai dai abin lura a nan shine Pi Team sun ce Pi Coins za su yi zaman dako ne na kwanaki 14 kafin su zauna sosai a blockchain ɗin, domin idan da buƙatar gyara na kuskuren lissafi ko wani abu sai a gyara kafin cikar kwanaki 14. Sakamakon idan har mutum ya riga da ya tsallaka da Pi ɗinsa suka shiga available balance, to sun shiga kenan, ko su kansu core team ba su da iko a kansu. Amma a wannan zaman dakon ne da suke yi core team suke da dama da iko, idan ko da an gano wani kuskure a kai ko na canjin lissafi, za su iya dawo da Pi ɗin zuwa can mainnet da ke app ɗinmu na mining a sake kwaskwarima a kai. Muna fata cewa 'yan uwa pioneers masu kallon wannan bidiyo a halin yanzu za ku daure ku yi wannan bidiyo like, ma'ana ku danna alamar like, sannan wanda kalmar subscribe ɗinsa ya kasance a launin ja, a daure a danna kalmar subscribe ɗin. Idan muka duba kuma ɓangaren misali kibiya ta biyu wadda ta kasance Pi ɗin da suka kasance a buɗe ba mu lockup ɗinsu ba, in muka duba bayanan transaction za mu ga sun ɗan bambanta da wancan, wanda a nan ɓangaren za mu ga su gwadaban da suke kai destination ɗinsu yana kan transferable balance ne, ma'ana za mu iya taɓa su. Sai kuma ɓangaren lockup date ɗinsu, kwanan watan da za su gama bayan sun gama zaman dako na kwana 14. Su idan sun gama zaman dako za su kasance ne a buɗe, wanda su ne za mu iya tsallakar da su zuwa available balance a ranar da suka gama zaman dakon, wanda shine zai kama za su gama ne 21 ga watan 7 na 2022. Za su gama ne ɗaya rana ɗaya da waɗancan da suka kasance a rufe. Sai abu na gaba shine idan kuka danna wannan kibiyar ta receipt, zai shigar da ku inda za ku ɗauki wallet address ɗinku, ko na ce account number, wanda za ku baiwa wanda zai tura muku Pi coins ya yi amfani da wannan wallet address ɗin domin turo muku da Pi coins. Shi kuma wannan kibiyar inda suka sanya send shine idan za ku tura wasu Pi, za ku shiga ta nan ya buɗe domin ku sanya wallet address da adadin Pi ɗin da za ku tura a cikin wannan ɓangaren. Sai ɓangaren setting kuma, idan kun shiga ne za ku ga bayanan kalmomin passphrase ɗinku, ko da mutum ya ɓatar da passphrase ɗinsa ko yana kokwanto akan yiwuwar daidai yake ko ba daidai ba ko ya manta, to zai iya shiga ɓangaren setting domin ya gano passphrase ɗinsa. Akwai bidiyo da muka yi wanda aka yi bayanai masu fa'ida game da passphrase, yana da muhimmanci ku kalle su. Za ku iya ziyartar YouTube ku yi searching Bin Usman TV passphrase, ko kuma ku duba ta description, mun ajiye link ɗin, kai tsaye zai kai ku cikin bidiyon, ko kuma za ku iya danna wannan hoton, kai tsaye zai kai ku cikin bidiyon. Muna farin cikin kasance ku a tare da mu a wannan YouTube channel Bin Usman TV. Sai an jima.